Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Suleiman Hassan, mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel YMD Hausa TV. To yau za muku wani bidiyo mai mahimmanci yadda za mu sanar da ku wani abu, wani ɓoyayyen sirri a waya wanda mutane da yawa sun san wannan sirrin ko sun sani amma ba su san me amfaninsa ba. To yau insha Allah mun yi duba muka ga ya kamata a ce mun sanar da ku amfanin wannan sirrin ɗin. Wannan zai baka dama ka san muhimmancin wannan sirrin ɗin sosai, don haka ku biyo mu daga farkon bidiyon na zuwa ƙarshe. Za mu yi muku bayani ne akan emergency, ta yadda za ka sa bayananka ka ajiye, ta yadda in wayanka ta ɓata za a iya ɗaukan wanda ya samu wayanka zai iya kiran lambobin da ka saka a cikin emergency ɗin, ka je ka karɓi wayanka, ya sanar ma ka je karɓi wayanka. Abu na biyu kuma yana da matuƙar muhimmanci wannan abun ɗin, shi yasa ma ƙarfin abun da yasa za mu muku bidiyo akan wannan emergency ɗin. Shi wannan abun ɗin ba fata muke ba yau a ce kana tafiya ko wani abu ko accident ya faru da kai, kaga in ba halin da kake ciki ba za ka iya sanar da mutane ga inda kake da sauransu ba. To za a iya ɗaukan wayanka a cikin emergency nan, za a shiga ta gurin ɗin, za a ga bayananka da inda kake duk za ka saka, da kuma abun da halin da nambobin da za a iya kiran 'yan uwanka a sanar da su halin da kake ciki ba tare da an samu wani matsala ba. Kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo mu daga farkon bidiyon na har zuwa ƙarshen sa. Sannan in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ga wani alama nan da aka rubuta subscribing da jan rubutu, kar ka manta ka danna subscribing a wannan channel, ka danna alaman ƙararrawa don ka dinga samun sabbin bidiyoyin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Sannan kar ku manta ku dinga danna mana like a bidiyoyin mu dan yana ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo a koda yaushe. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon nan don ganin yadda za ka je ka saita bayananka akan emergency kuma ka ci gaba da amfani da shi.
Yanzu abin da za mu yi in za mu saita emergency ɗin kamar haka, sai mu zo mu danna mu shiga settings a wayar mu. Kamar yadda kuke gani yanzu ga settings nan a nan, sai mu shiga kan shi. Idan muka shiga za mu zo mu duba account, gashi nan wannan kenan da kuke gani a nan. Za mu danna kansa. Bayan mun shiga muka ja ƙasa, gashi nan a nan za mu zo ga emergency information ɗin nan. To nan za mu zo mu shiga, sai mu danna kan shi. Idan ya buɗe, abin da za mu yi, za mu zo mu danna wannan zaɓi na farkon nan. Gashi nan sai mu shiga, sai mu danna kamar haka. To a nan zaɓi na farko a nan gashi nan hakan nan. Nan gashi nan name, suna, za mu shiga, sai ka danna kai haka ka rubuta sunanka. Misali nan abin da ake so ka sa sunanka kenan kai mai wayan ɗin, misali sai mu sa. Kun ga yanzu gashi nan ka gama sa sunanka, kawai abin da za ka yi a nan sai ka zo ka taɓa OK a nan. Kawai sai mu taɓa kan shi. Ka ga yanzu gashi nan ga sunan nan a nan haka da kuke gani. To gashi nan a nan ya zauna. Sai mu zo mu shiga zaɓi na biyun nan, address. Sai ka sa address naka inda kake, kowa dai ya san address. Misali za mu sa address kamar haka, misali bari in sa address misali kamar da nake. Kun ga misali kamar yanzu na sa address kenan, sai ka zo sai ka danna OK a nan. In ka danna shi ma in ka duba gashi nan a nan ya zauna. Abu na biyu na gaba kuma nan wajen kalan jini ne, in kana so za ka iya sa kalan jininka, kamar group ɗin jininka kenan. Kowane group za ka iya zaɓa na jininka da kai dai ka san group naka, to sai ka saka. Misali kamar yadda kuke gani wannan ɗan box box ɗin wayannan duka abun nan ne na jini. To idan dai ka zaɓa, misali in za ka zaɓi na jininka, gashi in ka danna kamar misali mun taɓa group O ɗin nan plus, to in kuka duba gashi nan a ɗan nan haka a cikin nan gashi nan, to shine mun zaɓa kenan. Abun za ka yi ka sa wannan za ka iya komawa bayan kana so kuma za ka iya cike sauran wannan abun. Abu ne kamar wanda ya shafi ko irin maganin da kake sha ko kuma wasu abubuwa dai da sauransu. To amma mu wayannan su ne masu muhimmancin ɗin, shine abun da za mu muku bayani a kai. To kawai sai ka danna bayan ka sa sunanka da address naka, ka sa abun nan na jininka in kana so, sai ka koma baya.
In ka koma baya, to gashi a nan da kuke gani, kun ga duk abun da muka saka ga su nan a nan sun fito, ga su nan a nan. To abun da za mu yi a nan, za mu zo mu kan nan gurin da kuke gani add contact nan, inda za mu ɗauki nambobi kenan. Yanzu za mu zo za mu taɓa kansa, sai mu taɓa haka, zai kai mu jerin nambobin mu. Kun ga nambobi, yanzu za mu sa namba da za a yi abun nan. Gashi nan, nan duka nambobi ne da kuke gani, sai ka zaɓa namban da kake so sai ka saka. Yanzu misali kawai bari ku ga mu ɗauki namba, sai mu zo sai mu taɓa kamar haka. Kun ga mun ɗauki, in kuka duba gashi nan a nan, gashi wannan namba mun saka ta kenan. To muna so za mu iya ƙara namba, kamar in za ka ƙara wata namba za ka iya ka sake taɓa wannan add ɗin sai ka ƙara namba, saboda ko da an kira wannan ba a samu ba sai an kira wannan namban ɗin. To za ka iya sa duk yadda kake so, amma mu yanzu za mu sa muku namba guda biyu saboda kada bidiyon ya tsawo. Sai ka sake taɓa kan wannan ɗin, sai zai sake kawo ka wajen nambobi. Gashi nan kana gani kamar haka, sai ka sake taɓawa. Kun ga yanzu in kuka duba a nan, ga su nan a nan nambobin mu sun zama guda biyu kenan. To ta haka ne za ka saka nambobin da yadda idan dai wayan naka ma ɓata ta yi za a kira ka a baka, ko kuma ba fata muke ba in accident ma ka yi, za a iya kiran wannan nambobin kai tsaye a baku. Bari ku ga yanzu yadda za ka kira nambobin nan, za ka kira namban waya daga cikin wannan kuma wayanka na security ba tare da an cire ma waya security ba. Misali wannan in wayanka ne ta faɗi kenan, sai a kira ka a baka ɗin. Bari ku gani yanzu tunda mun saka duk wannan, bari mu je mu gwada sa wayan ma security kuma ku ga mu je mu danna wajen kiran, za ku ga mun yi kira ɗin da nambobin a cikin wa'innan namban da muka saka ba tare da mun cire a security ba ta emergency ɗin.
Yanzu kamar yadda kuke gani haka, za mu kira, misali a ce wayan ɗin yanzu za mu kira mu ba mai shi kuma ba za mu cire masa waya security ba, kawai sai ka danna haka. Ka misali dai wannan muna gwadi ne, ka ga kamar yanzu a ce tana security in ka gani. To yanzu ka danna haka ta kawo ta, in ka zo za ka ga ga security nan, ka ga misali ka ga ya ƙi fita, ba daidai ba ne muke sa namban, ka gani. To ba mu san namban ba, to muna so mu kira mai wayan sai mu ce masa gashi mun samu wayansa ko kuma dai wani bayani dai hakan nan. To sai mu zo mu taɓa nan emergency nan haka, muka taɓa zai ba mu wannan gurin, sai mu taɓa nan sau biyu. To kun ga nan ya ba mu ga nambobi nan, sai mu zaɓa duk namban da muke za mu kira daga ciki don mu abun nan. Yanzu muka taɓa wannan ta farkon zai kai mu inda za mu kira. Kun gani gashi nan SIM 1 ko SIM 2 za mu kira. Kawai in muka danna haka, to kun gani kira ya tafi, amma wayan tana security ba tare da mun cire ba. Ta haka ne ake amfani da emergency.